Amma mutumin da bai da abinci, ni ina yawan faɗin wannan, shi fa idan aka ji yunwa, to farkon abin da zaka toshe wa mutum duk wani falsafa da wani tunani da wani policy da wani menene, ba shi abinci ya ci tukuna. Idan ya ci abinci ya ƙoshi, sai a ci gaba da policies. Amma ana cikin yunwa, ba kowa ne fa zai iya matsa cikin sai ya mutu ba. Wani wallahi makami zai ɗauka, wani makami zai ɗauka ya kwata da ƙarfi, wani zai haƙuri. Shi yasa nake yawan faɗi da wai ake cewa matsalan bara, matsalan bara, matsalan bara. Ina yawan faɗi, bara ba ita ce matsalar ba. Matsalan azzaluman da suka danna abin da ya kamata mabaracin ya ci kafin ya bara ne. Su ne matsala, ba barin ne matsala ba. Mu gode wa Allah bara suke yi. Baka ga bandits ba, da su ba su zaɓi baran ba, sai suka koma kama ku da ƙarfi, suna ƙwatan kuɗin da ƙarfi. Ko ba mu gani ba da suka ƙi zaɓen baran? Saboda haka wallahi mu yi hankali, mu taimaki masu rauni a cikinmu da gwargwadon abin da za mu iya, mu dakatar da rayuwa ta facaka, mu taƙaita rayuwarmu, mu bitan tsarin rayuwarmu, saboda halin da ake ciki mai haɗari ne. Halin da ake ciki mai haɗari ne. Idan mutane suka ɓalle, Allah kar ya sa ya faru, to ba wanda zai ji daɗi, ba wanda ba zai shafa ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Allah ya amintar da duk wanda suke cikin wannan tashin hankali. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ɗauke mana wannan jarabawa. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ya gaggauta kawo aminci. Waɗanda suke wannan abubuwan, Allah ya shafa zukatansu da rahma da jin ƙai. Ya sanya imani a zuciyarsu, su daina wannan zaluncin, su daina wannan ta'addanci. Idan ba masu bari bane, Allah ya gaggauta halaka su ta yanda ya sani da ikonsa da buwayansa. Allah, ba za mu iya ba, amma mun san Allah za ka iya. Kuma Allah, mun san ba don halin mu kake yi ba dama, ka yi mana don alfarman manzanka sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don rahamanka da jinƙanka da tausayinka wanda suke sifofinka ne, ba don mu sifofinmu da zunubanmu ba wanda suke adamiya ne. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ya amintar da su, Allah ya amintar da su. Akwai tashin hankali. Shi yasa ‘yan uwa mu yi ta ƙoƙarin addu'an zaman lafiya ga ƙasarmu, mu yi ta addu'an zaman lafiya. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Wanda kaji yana neman fitina ko yana kiran fitina ko da sauransu, dan bai san fitina ba ne. Babu ni'imar da ta kai ni'iman aminci. Saboda haka duk abin da zai kai zuwa ga tashin hankali da fitina abin tsoro ne. Allah Ubangiji ya ɗauke mana, ya kare mu. Allah kada ya jarabce mu da shi. Duk abin da kaga wannan zaman da kaga muna yi, muna karatun nan, dan muna cikin aminci ne. Duk abin da kaga ɗan adam yana yi a natsato, dan ya sami aminci. Saboda haka idan ya rasa aminci, ba abin da kuma ba wani wanda wato mafi ƙasƙancin rayuwa da mafi wulaƙantar rayuwa ba zai iya samun kansa a cikinta ba idan aka rasa aminci. In ka tambayi ƙasashen da suka sami kansu a halin yaƙi da fitintunu da sauransu, za ka ga mutane duka dai mun san buka'ur rande ga Andalus ko? To Allah Ubangiji ya gyara mana.